Yanzu tambayar da nake so in fara muku a nan shine, kana da iyayenka, ga mahaifiyarka ga mahaifinka, ko kuma ga ɗaya daga cikinsu, sawa'un ita mahaifiyarka ce ko mahaifinka ne, ga kuma matarka. Kuna fahimta ta? Matarka ɗaya, mahaifinka ɗaya, ko mahaifiyarka ɗaya, amma iya abin da kake da shi na ciyar da mutum ɗaya ne kaɗai, sauran kuma sai dai a bashi haƙuri. Wa za ka bawa? Matarka ko mahaifiyarka? Wannan shine wani karatu da na yi a Kamaru ya ɗanta da ƙura a wurin waɗansu malamai. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da maiwa yake baƙi a wurin mutane a fiƙihu. To bari ku ji abinda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hukunta, kuma dukkan malaman fiƙihu suka yi ittifaki a kai, ba wanda ya saba, shine matarka ita ce ta farko kafin mahaifiyarka a wajen ciyarwa. Mahaifiyarka ita ce ta farko kafin kowa a duniya a wajen biyayya da daraja da girmamawa, amma a wajen ciyarwa matarka ita ce number one kafin ma a zo kan 'ya'yanka. Wannan shi ne hukuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane da yawa ba su gane wannan ba, sai su ɗauka kamar ta wani wuri wulaƙanta mahaifiya ne. Ba haka ba ne. Mahaifiya tana da darajarta a matsayinta na uwa, ba za ka haɗa ta da kowa ba, amma ba kai kai sanadiyar zuwanta ba, ita ta yi sanadiyar zuwanka. Don haka a wajen ciyarwa haƙƙinta yana kan wani sama da yadda yake kanka. Wani nan sunansa babanka. Kuna fahimta? Idan babanka baya nan ko baya da shi, to sai kai ka zo ka sa takalminsa. Don haka ka zo a na biyu ne ko a na ɗaya? Ku gane da kyau. Matarka kuma daga ran da ka auro ta, kai ne na nawa? Kun gane bambancin? Kai kai sanadiyar zuwanta, don haka kai ne na ɗaya. Ba za ka haɗa ta da wanda kai kuma ka zama na biyu ba ne, sai in wane baya nan kafin kai ka zo. Ita kuma ko kowa yana nan, kai ne na farko. Kuna fahimtar wannan? Wannan baya nuna fifita mace akan uwa. Darajartawa da girmamawa da biyayya, wannan uwa ita ce gaba da kowa. Amma wajen haƙƙin ɗaukan nauyi, wannan haƙƙin mace sai Allah ya tambaye ka kaci kafin a je maganar mahaifiya da mahaifi. In baka ci wancan ba, ko ka ciyar da mahaifiyarka amma baka ciyar da matarka ba, wallahi zaka iya shiga wuta. Kuna fahimta da kyau? Sannan matarka ba za ku yi haɗin gwiwa da wani a ce ya zama wajibi ku ciyar da ita ba, amma mahaifiyarka ta yiwu akwai wani da dole sai kun haɗu, ba kai kaɗai za a iya tambaya ba a kanta, tunda ba kai kaɗai ta haifa ba mai yiwuwa. Sannan bayan ta haife ka tana da wa, tana da ƙani, tana da uba, tana da miji, tana da wane ne, waɗannan dukansu za a tambaye su a kanta. Amma matarka ba za a tambaya. Kai da wa? Kai kaɗai. Ku gane fiƙihu. Ga hadisi daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim daga Jabir dan Abdullahi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayani akan ciyarwa, sai ce ibda bi nafsika, ka fara ciyar da kanka tukun, saboda da na ciki ake jawo na rijiya. Kuna fahimta? Burodi ƙwaya ɗaya zai ishi mutum ɗaya. Kana hamma, matarka tana hamma, mahaifiyarka tana hamma, wa zai fara ci? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama bada amsa. Ibda bi nafsika, yace kai ka fara da kanka. Wannan hadisi fa Imam Muslim ya ruwaito. Kaga in manzon Allah ya hukunci ba maganar, an gane ko, ba maganar zabi a ciki. Annabi yace fa tasaddaq alaiha, ka fara yi wa kanka da kanka sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in fadala shay'un, idan wani abu ya ragu daga baya bayan naka kai, fali ahlika, sai matarka, iyalinka kenan, ba ita ce ahlika ba.
Fa in fadala shay'un, idan wani abu, fa in fadala min ahlika shay'un, idan bayan iyalinka wani abu ya ragu, falidhi qarabatika, sai danginka waɗanda kuka haɗa dangantaka. Matarka ba don dangantaka za ka yi ba, saboda haƙƙi ne, sai a je waɗanda kuka haɗa da dangantaka. A dangantaka kuma da wa ake farawa? Iyaye, kafin a je sauran. An fahimta? Fa in fadala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in wani abu ya ragu, an zi qarabatika, daga abin da ka ba wa danginka, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa hakaza wa hakaza baina yadayka wa an yaminika wa an shimalika. To sai ka bayar dama, ka bayar hagu, ka bayar gabar, ka bayar yamma, kai ta rabawa ma waɗanda suke da makota da mabukata da marayu da waye, amma gida su fara ci tukunna. Ana fahimta ko? Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito daga Jabir. Hadisi na biyu shine hadisin da Abu Dawud ya rawaito da shi da Imam Nasa'i. Albani ya ce hadisi ne hasan a cikin Irwa'ul Ghalil. Daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, tasaddaku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rinka ba da sadaka fa, yana nufi ku rinka ciyarwa. Faƙala rajulun ya Rasulallah, sai wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, indi dinar, ina da dinari guda, wa zan bawa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tasaddaq bihi ala nafsi, ka kashe wa kanka kai tuku, ka kashe wa kanka. Qala indi akhar, sai ce to ina da wani dinarin kuma bayan nawa. Qala tasaddaq bihi ala zawjatik. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ba wa zawjatik. Waye zawjatika? Matarka. Qala indi akhar, ya ce to ina da wani bayan wannan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tasaddaq bihi ala waladik, ya ce sai ka ciyar da ɗanka, ko kuma sai ka bayar da shi akan ɗanka. Qala indi akhar, ya ce ina da wani bayan wannan. Yace tasaddaq bihi ala khadimik, sai ka bayar da shi kuma ga masu wato masu aikin gidanka ko masu aiki a ƙarƙashinka ko hadimanka kenan. Qala indi akhar, ya ce bayan wannan ina da wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anta absar, kai ka sani kuma yanzu sai ka ba wanda duk yake da rabo, wanda ka ga dama sai ka bashi, amma a jere ga yanda zaka jera. Nan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi iyaye ba, saboda mutumin da yake magana a kansa shi bai da iyaye. Kai kuma in kana da iyaye sai ka san wane ne zai zo bayan matarka da ɗanka sai iyayenka. An gane wannan? Al-Imam al-Khattabi, kamar yadda wato abin nan yake sharhi akan wannan hadisin, ya ce hadha tartibu idza ta'ammaltahu, wannan yanda kaji Annabi sallallahu alaihi ya jera, in ka lura, alimta annahu qaddama al-aula fal aula. Annabi sallallahu ya jera na farko ne kafin mai bi masa, kafin mai bi masa, wal aqrab fal aqrab, da kuma mafi kusanci kafin sai mai bi masa. Al-Imam Shaukani a cikin Nailul Awtar ya ce wa qadin aqada al-ijma', ya ce dukkan malamai sun yi ijma'i, ba bakon abu ba ne a wurin malamai, ala wujubi nafaqat zuja, akan cewa ya wajaba mutum ya ciyar da matarsa. Thumma idza fadala, abunda ya ragu ne bayan wajabcin mace, an gane ko? Idza fadala min zalika shay'un fa'ala dhawi qaraba, sanan duk abin da ya ragu ne za a je gaba daga cikin yan uwa da dangi, a fara da iyaye a zo kan waɗanda suke sauran dangi. An fahimta? Malamai ba su yi saɓani akan gabatar da mata akan iyaye ba. Inda suka yi saɓani shine gabatar da mata akan 'ya'yanka. Ana fahimta? Da 'ya'yanka da matarka, wa za ka fara baiwa? Waɗansu suka ce ka fara ba wa 'ya'yanka don sun fi rauni, ita za ta ɗan sayi da za ta ɗan jalabta, sannan kuma su daga tsatson jikinka suka fito, ita kuma daga wurin wani su ta fito, sai aka lankaya maka. Ta ya za a yi na jikinka kuma a ce za ka ba wa bare ka bar na jikinka? Waɗansu kuma suka ce a'a, matarka ita za ka fara bawa baiwa, saboda ‘ya'yanka ‘ya'yanka ne, Haƙƙin da suke da shi a kanka, haƙƙin da matarka take da shi a kanka ya fi nasu. Saboda kafin ka je a fara tambayar ka yaya kai da 'ya'yanka, sai an fara tambayar ka ya kai da uwarsu. Haka ne? Sannan in baka ciyar da ita ba, ta ya ta samar da su? Haka ai sai ita an bata kafin ta basu. Kai, da yawa daga cikin 'ya'ya ma da Allah ya ɗora ciyar da su, cewa Allah ya fa a ciyar da uwarsu shine ciyar da su. Kamar mai ciki, in zaka ciyar da ɗan ciki ai wajibi ne ka ci da shi, amma ta yaya zaka ka ci da shi? Haka yaron da ake shayarwa, ta yaya zaka ka ci da shi? Sai ka ciyar da uwar. Don haka suka ce uwa ta fi. Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ji kansa, ya ce wannan magana ta fi rinjaye cewa mata ita ce farko kafin 'ya'ya. Ya ce saboda yanda manzon Allah sallallahu ya jera kenan. Annabi sai da ya fara da mata kafin ya je ɗa. Ya ce don haka kai ma mata ta fi akan ɗanka. Jama'a, wannan kaɗai ya ishe ka wallahi ka gane haƙƙin da mace take da shi akan mutum. Duk wanda bai da halin da zai iya ciyar da mace, kuma ya san ba zai iya ɗaukar nauyinta ba, kar ya auro ta, bai halatta ba. Amma wanda ya auro ta yana ji yana da shi, ko kuma yana da hanyar da zai samu, sai daga baya aka kuntata masa, to falyunfiq mimma atahu Allah, sai yayi da iya abin da Allah ya hore masa. Amma gurgudun yanda Allah ya hore masa, gurgudun yanda Allah zai tambaye shi. Kar mutum yana samun albashin da zai iya sa kullum a ci abinci a gidansa sau uku, kuma ya zama ana ci sau biyu ko sau ɗaya, Allah sai ya tambaye shi wannan giɓin. Kar mutumin da yake sana'a ta hannu, ta yadda duk ran da ya fita aka samu za a iya cin abinci a gidansa, kuma ya fita yi sana'a ya samu, amma shi ya ci ba a ci ba a gidansa, ya ci shi kaɗai ya hana su, sai Allah ya tambaye shi. Wanda duk ya fita bai samu ba, ko albashinsa bai wadatar da za a iya ci kullum ko a kullum ɗin sau uku ba, ko abin da ake buƙata ba, to ya yi iya gwargwadon abin da ya samu, to wannan akan haka zai bayar da amsa a gaban Allah kuma zai fita. Amma akwai mutumin da zai zo gaban Allah, Allah ya bashi abin da zai sa abin da ya zama wajibi a gidansa a rayu, kamar abinci, kamar magani da sauransu, ya ƙi, wallahi wallahi sai Allah ya sa shi ya biya a ranar kiyama. Kuma a ranar babu kuɗin da zaka iya biya da shi, babu kuma masara ko shinkafar da ita ce zaka ɗauka ka ba matar, sai dai a ɗauki ladarka sai a bata. Saboda manzon Allah sallallahu ya ce ranar kiyama duk wanda yake da haƙƙi akan wani ya tauye haƙƙin, za a biya shi da salloli da azumi. Don haka kayi sallah an ɗauka an ba matar, kayi azumi an ɗauka an ba matar, don Allah wace riba ka ci? Shi yasa duk mutumin da baya da halin iya ɗaukar nauyin mace, kada ma ya fara, don cewa Allah Maɗaukakin sarki yayi: wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli. Waɗanda ba sa da halin aure su yi haƙuri, kar su yi aure sai Allah ya ba su damar yi. Ha kuma in kana da guda, ba za ka ƙaro ba sai kana da halin ɗaukar nauyin sama da guda. Idan ka yi mace biyu, alhali kana da mace ɗaya, ana ƙoƙarin ya za a yi a ci abinci, da ƙyar ake ci, sai ka ƙaro biyu, ta yadda ka tabbatar ba zai ishi da wanda kake da shi bai ishi guda ɗaya ba, ta ya za a iya ishi mutum biyu? Shi ma sai Allah ya kama ka. Saboda aure ba abun sa tana gidansu tana cin abinci, ba za ka raba ta da shi wannan abincin ka zo ka kawo ta inda za ta zo yunwa kuma ta zo ta tagayyara ta kuma ka ɗora wa kanka alhaki ba. Amma mutumin da yake ji zai iya, yana da hali, wani dalili ya sa shi kuma nan gaba canjin rayuwa wanda kuma yana iya samun kowa, to wannan Allah ba zai kama ka ba. Jama'a, an fahimta? Canjin rayuwa yana iya sa yau ana da shi, gobe a rasa. Wa ma yaghni al-faqiru mata ginahu, wa ma yadri al-faqiru mata ginahu, wa ma yadri al-ghaniyyu mata ya'ulu. Wanda yake da shi bai san yaushe ne zai iya rasawa ba, wanda kuma bai da shi bai san yaushe ne zai iya samu ba. To amma Allah ce yi: wa in khiftum alla ta abun nan, fa in khiftum alla ta'dilu, in kun ji tsoron ba za ku iya ba, in tsoro kake ji alamar ba za ka iya ba, to kar ka yi. Amma in ka ji da ƙwarin gwiwa za ka iya, sai ka yi, kana naka ƙoƙarin, daga baya wata ƙaddara ta sa aka rasa, to ita ma matar haka za ta yi haƙuri a tafi a iya yadda kake.
Jama'a, an gane wannan? Allah ya sa mu dace.